Is a common culture. People grow food to eat. Then they grow it in abundance to sell, to preserve, and to use in future. With little extra effort, for example, it is easier to store foodstuff such as beans in large quantity and for long.
Maganin ƙwari wanda ya danganta.
We apply insecticide on the products and it will last for 3 months, 4 months, 6 months or even a year.
Ka iya sa masa zuwa shekara ɗaya.
However, that could not be said of a perishable vegetable like tomato. This is Yankaba Vegetable Market at the eastern fringe of Kano City. Few months back, in this market, a basket of tomatoes sold between 50 and 60,000 naira, making it extremely difficult for a common man to have it among his daily recipe.
The reason for the shortage of tomato this year in Kano is the presence of particular pests. They call it Sharon. It destroys all the tomatoes. As a result of that,
A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya na ci gaba da manufofin kare muhalli, tana ƙara faɗaɗa hanyoyin amfani da tsaftataccen makamashi. Sannan Gwamna Yusuf ya yi alkawarin samar da ci gaba mai ɗorewa a dukkanin sassa yayin da hukumar zaɓe ke fara nuna rijistar masu zaɓe a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran tare da ni Murtala Abdullahi Hamza. Yunkurin gwamnatin tarayya na inganta kare muhalli da bunƙasa samar da kayayyakin noma a karkara na ƙara samun nasara, musamman ta hanyar faɗaɗa amfani da hanyoyin samar da makamashi mai tsafta. A wannan karo an zaɓi jihar Kano a matsayin cibiyar gwaji domin faɗaɗa wannan shiri da na ɗorewar muhalli a ƙarƙashin manufar Sabuwar Fata na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Masud Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Shirin bunƙasa rayuwa mai ɗorewa da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa na daga cikin matakan da ake ɗauka domin inganta ci gaba mai ɗorewa, ƙarfafa al'umma da kuma haɓaka tattalin arzikin cikin gida ta hanyar amfani da fasahohi da aka ƙirƙira a gida.
Mun samu beneficiaries sun kusa 2,000 da aka ba wannan abubuwa yau, kuma za mu ci gaba da yunkuri da tabbatar cewa ko ina a faɗin Najeriya an samar da wayannan na'urori.
A yayin gudanar da shirin, an raba kayayyaki irin su murhun girki na zamani, fankoki masu amfani da hasken rana da sauran wasu kayayyaki domin sauƙaƙa rayuwa da kuma inganta samun makamashi mai aminci a gidaje, musamman a yankunan karkara da na gefen birane.
Za mu yi amfani da shi sosai, za mu yi sana'o'i, za mu yi komai abin da zai kawo mana kuɗi, insha Allah.
Da suke sayarwa bai dace su sayar ba, ni ba sayarwa zan yi ba gaskiya. Abu ne da aka baka amfani da shi, ba an ce ka sayar ba shine.
Wannan na nuna ƙudurin gwamnatin tarayya na inganta rayuwar jama'a ta hanyar samar da makamashi mai tsafta, yayin da hukumar bunƙasa kimiyya da fasaha ta ƙasa ke ci gaba da bullo da hanyoyin da za su tabbatar da ɗorewar ci gaba a faɗin ƙasar. Masud Aliyu, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Kano ta sake jaddada aniyarta na inganta ci gaba mai ɗorewa a dukkanin fannoni tare da tunkarar ƙalubalen da ke hana jihar ci gaba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka yayin karɓar lambobin yabo na girmamawa daga ƙungiyoyi daban-daban na cikin gida da na wajen jihar. Abdullahi Mustapha na da ci gaba wannan rahoto.
Kwamishinoni da shugabannin hukumomin gwamnati na taka muhimmiyar rawa wajen aiwatar da manufofi da shirye-shiryen gwamnati a ma'aikatu da hukumomin da suke shugabanta a madadin gwamna. Haka kuma sukan wakilci gwamnan a taruka waɗanda suka shafi ayyukan da aka ɗora musu. A Yayin zama na 39 na Majalisar Zartarwar Jihar Kano, an gabatar wa gwamnan lambobin yabo da kyautuka guda 39 da aka karɓa a madadinsa. Lambobi da kyautukan an ba da su ne don yaba ƙoƙarin gwamnan wajen kyakkyawan shugabanci da kuma ci gaban jihar Kano baki ɗaya. Daga ciki har da wata kyautar naira 30,000 daga wani malamin makarantar firamare domin gode wa gwamnan kan ƙoƙarin da yake yi na bunƙasa fannin ilimi.
Muna godiya.
Da yake mai da jawabi, Gwamna Yusuf ya bayyana gamsuwa da waɗannan karramawa da aka yi masa, sannan ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kawo ci gaban da ake buƙata a jihar. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta fara nuna jerin sunayen masu zaɓe na wucin gadi na zagaye na biyu a dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Aikin, wanda ya fara yau Laraba 29 ga Afrilun 2026, zai ci gaba har zuwa ranar 5 ga Mayu a cibiyoyin da aka ware. INEC ta ce manufar hakan ita ce baiwa 'yan ƙasa damar duba bayanansu tare da gabatar da ƙorafi idan akwai kuskure. Hukumar na ƙarfafawa duk waɗanda suka yi rijista a zagaye na biyu da su yi amfani da wannan dama domin tabbatar da sahihancin bayanansu tare da taimakawa wajen gano sunaye da ba su cancanta ba. Ta ƙara da cewa tsabtacewa da inganta jerin masu zaɓe na da matuƙar mahimmanci wajen gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci. To jama'a, labaran suna zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Kano. Labaran za su ci gaba bayan wannan.
This is Portugal Resort, where fun meets serenity and adventure meets relaxation. A serene environment for leisure, corporate retreats, and schools excursion trips. Create unforgettable memories with family and friends at Portugal Resort. Cozy spacious rooms await the duration of your stay with us. Situated at Minjibir Local Government Area along Gezawa axis, just a few minutes drive away from the bustles of Kano City. At Portugal Resort, we don't just create fun memories, we deliver experience.
To barkamu da dawowa. Masu sayar da abinci a kan titi wanda aka fi sani da Mama Put na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen samar da abinci mai arha ga al'umma. Wasu daga cikin masu wannan sana'ar sun bayyana hakan ne a wata hira da suka yi da Aisha Usman Abubakar a rahotonta na kasuwanci na wannan mako. Ga rahoton nata.
Kasuwancin sayar da abinci a gefen hanya wanda aka fi sani da Mama Put wata ƙaramar sana'a ce mai tasowa wanda ke samarwa mutane abinci mai arha a cikin al'umma daban-daban. Wannan sana'a na daga cikin sana'o'in da ba na gwamnati ba da suka fi yawa a wurare da ake yawan zirga-zirga, musamman a gefen hanyoyi. Waɗannan masu sayar da abinci suna shirya nau'in abinci iri-iri a kullum, wanda ake sauƙaƙa samun abinci ga ma'aikata, ɗalibai da kuma masu wucewa.
Alhamdulillah, tunda an yi gida, an yi fili, an wa yara aure, an gode wa Allah. Kuma ana cikin rufin asiri, ana ci ana sha.
Gaskiya ba laifi dai, ina dai da fili guda ɗaya, amma dai ban gina gida ba. Amma dai ina da fili kuma a sana'an nan na samu.
Bincike ya nuna yawancin waɗannan masu sana'ar sun shafe shekaru da dama suna yin wannan aiki. Wasu ma sun kai sama da shekara 10 suna gudanar da shi. A tsawon lokaci sun samu kwastomomi na dindindin kuma suna dogaro da wannan sana'a a matsayin babbar hanyar samun abin dogaro da kai. Wasu daga cikinsu ma sun koyar da wasu mutane, wanda ke taimakawa wajen koyar da fasaha da kuma samar da ƙananan ayyukan yi.
Gaskiya wannan sana'a akwai ƙalubale da yawa sosai ma muna samu, saboda wasu za su zo su ci masu ware ba su baka kuɗin ba.
Duk da ƙalubale kamar tashin farashin kayan abinci, yanayin iska ko ruwan sama da kuma gasa tsakanin 'yan kasuwa, yawancin masu sana'ar sun bayyana cewa har yanzu sana'ar na kawo riba kuma tana taimaka musu wajen biyan buƙatun rayuwa da na iyalansu. Sayar da abinci a gefen hanya na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da abinci da kuma tallafawa tattalin arzikin al'umma. Aisha Usman Abubakar a labaran NTA.
To sai kuma takaitaccen labarin hada-hadar kasuwanci na wannan rana. To sai kuma rahoton wasanni namu na yau.
Hukumar FIFA na fuskantar matsin lamba gabanin gasar cin kofin duniya na shekarar 2026 sakamakon takaddamar siyasa. Gasar ƙwallon kwando ta Afirka na samun karbuwa tare da faɗaɗa a rassa. An tabbatar da fafatawa tsakanin Anthony Joshua da Tyson Fury a shekarar 2026. Novak Djokovic da Carlos Alcaraz ne ke kan gaba a fannin wasan tennis na duniya.
Sai kuma hasashen yadda yanayi zai kasance a gobe a nan birnin Kano da masu manyan birane a ƙasar nan. To sai kuma saƙon masana na yau. Cin abinci mai inganci da kuma samun ingantaccen hutu na rage hatsarin kamuwa da cututtuka da kuma inganta lafiya baki ɗaya. To jama'a, iyakacin abin da ya sauka kenan, a huta lafiya.
On the news tonight, federal government drives environmental sustainability goals, boosts clean energy expansion. Plus, Governor Yusuf promises sustainable development across sectors as INEC begins display of voter register in Kano State.
Good evening and welcome to NTA Kano News. My name is Aisha Obali. The federal government's drive to promote environmental sustainability and improve rural productivity is gradually gathering momentum with the expansion of clean energy solution. To this end, Kano State was chosen as a pilot center to upscale this sustainable initiative as part of President Tinubu's Renewed Hope agenda. Masood Aliyu completes the report.
Empowerment Initiative of President Tinubu's administration is part of broader efforts to promote sustainable development, empower communities, and stimulate local economic activities through the adoption of homegrown technologies.
But what NASENI has done today is to bring the practical element of the policies of the Tinubu administration to show that Nigerians can manufacture. The industrialization agenda of Mr. President, the Nigeria First agenda, to make sure Nigerians can produce what Nigerians will use and consume to make our economy prosperous.
This will impact the lives of people, and it will open up small businesses, because with the solar kits, you can power basic appliances and you can run your businesses and also be comfortable at home, with our fans, our batteries, and radio.
Items such as clean cooking stoves, solar-powered fans, and other renewable energy equipment were distributed to beneficiaries during the program, aimed at improving access to safe and efficient energy for households in rural and semi-urban communities.
Za mu yi amfani da shi sosai.
This will help us a lot as we will use it for our business activities.
Da suke sayarwa bai dace.
I am not going to sell it as it is not good to sell. I will use it to improve myself.
This highlights the federal government's commitment to improving livelihoods through clean energy access as the National Agency for Science and Engineering Infrastructure continues to drive sustainable solutions across the country. In Kano, Masood Aliyu, NTA News.
Meanwhile, Kano State government has reaffirmed its commitment to driving sustainable development across all sectors and tackling challenges hindering the state's progress. Governor Abba Kabir Yusuf made this known while receiving awards of recognition from various organizations within and outside the state. Abdullahi Mustafa was there.
Commissioners and heads of government agencies play a critical role in the effective execution of government policies, programs and initiatives across their respective MDAs on behalf of the governor. They also represent the governor in official engagements relevant to their assigned responsibilities. At the 39th session of the Kano State Executive Council, a total of 39 awards received on behalf of Governor Abba Kabir Yusuf at various events were formally presented to him. The awards recognized the governor's commitment to good governance and the overall development of Kano State. One of the recognitions included a 30,000 naira gift from a primary school teacher in appreciation of the administration's strides in the education sector.
In our efforts to promote peace, security and economic development, special prayer sessions were organized to organize, I mean, for divine intervention for continued peace, stability and economic development of our dear state and Nigeria at large.
Governor Yusuf, while responding, expressed appreciation for the honors and reassured citizens of his administration's continued commitment to delivering meaningful development across the state. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
And to electoral matters, the display of the preliminary voter register for the second phase has commenced across all 44 local government areas of Kano State. The exercise will run for one week at designated centers. INEC says the aim is to allow citizens to verify their details and raise objections where necessary. The Commission is urging all those who registered during the second phase to take advantage of the exercise to confirm their information and help identify eligible entries, including duplicate registrations, deceased persons, and non-citizens. It adds that maintaining a clean and credible voter register remains key to conducting free, fair, and transparent elections. And we'll be going on a short break. There'll be more reports when we return.
This is Portugal Resort, where fun meets serenity and adventure meets relaxation. A serene environment for leisure, corporate retreats, and schools excursion trips. Create unforgettable memories with family and friends at Portugal Resort. Cozy spacious rooms await the duration of your stay with us. Situated at Minjibir Local Government Area along Gezawa axis, just a few minutes drive away from the bustles of Kano City. At Portugal Resort, we don't just create fun memories, we deliver experience.
You're still watching the news on NTA Kano. Street food vendors, best known as Mama Put, continue to play a vital role in providing affordable meals to residents across various communities. Some of the vendors made this known in an interview with Aisha Usman Abubakar during this week's business news, highlighting the nature of their operations, returns on investment, and the challenges affecting their businesses.
Street food vending, best known as Mama Put, is a thriving small-scale business that provides affordable meals to people in different communities. It is one of the most common informal businesses operating in busy roadside areas. These vendors serve a variety of local dishes daily, making food easily accessible to workers, students, and passerbys.
I have children, although four of them, they are finished, they have already finished their education now. And right now, one is preparing to go to camp now.
Findings show that many of these vendors have been in business for several years, with some running for over a decade. Over time, they have built steady customers and rely on the business as a main source of income. Some have also trained other people under them, helping to pass on skills and create small employment opportunities.
I even bought a plot of land.
Despite challenges such as rising cost of ingredients, competition, and weather conditions, many vendors say the business remains profitable and supports their daily needs and family responsibilities. Street food vending continues to play an important role in sustaining livelihoods and contributing to local economic activities. Aisha Usman Abubakar, NTA News.
And let's join our sports correspondent Amina Mahi with sports tidbits. Sincerely apologize for that mix-up. And up next is our sports tidbits.
FIFA faces criticism ahead of 2026 World Cup over political controversies.
Basketball Africa League gains momentum and expands. Anthony Joshua vs Tyson Fury mega fight confirmed for 2026. Novak Djokovic, Carlos Alcaraz lead global tennis spotlight.
And up next is our weather forecast for tomorrow, Thursday, April 30th, 2026, in Kano and some selected cities. Quick reminder before we go, eating a balanced diet and managing stress can significantly reduce the risk of chronic diseases and improve overall well-being. And it's on that note we conclude the news on NTA Kano. Thanks for watching. I am Aisha Ubali.